Kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Turakar Hindu. Shiri ne da kan zaƙulo mata da suka yi fice a fannuka daban-daban na rayuwa, kama daga siyasa, kasuwanci, gwagwarmaya da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. A yau shirin Turakar Hindu ya zo gida. Ina ne gida? Kano. Ya kawo muku babban baƙuwa, wato wacce aka fi sani, kai bari dai. Basarakiya ce fa, kuma mai taimakon al'umma. Wato an fi mata laƙani da Gwaggo, ba kowa ba ce illa Hajiya Mariya Muhammad Sunusi.
Ya shirya tattaunawa yake yi, tattaunawa yake yi. Taho mata.
Salamu alaikum wa rahmatullah Hajiya, barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai, salamu alaikum.
A Hajiya, za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki da kuma ya rayuwar karatu ta kasance a lokacin da ake makaranta, kuma me za ki iya tuna da shi a lokacin da ana yarinta, wato a makaranta, da sauran al'amuran rayuwa da ya kasance a wannan lokaci.
To alhamdulillahi, ni dai kamar yadda kika faɗa, sunana Mariya Muhammad Sanusi, kuma an haife ni a Kano, a gidan sarkin Kano, a shekaru wajen 65 da suka wuce. Kuma a nan na soma makaranta a gidan sarki primary school na soma makaranta. A lokacin mahaifina yana kan sarauta. To ɗan lokaci kuma, lokacin da mahaifina ya bar sarauta, sai na koma hannun yata wacce take a hannunta na ƙarasa rayuwata na girma. Wato a hannunta muka na ƙarasa primary school, tunda yake an sun koma Legas ita aiki da mai gidanta. To don haka a Legas na yi primary school. To da na gama primary school a Legas, sai aka dawo da ni gida, sai na koma GGC Kano Dala. Eh, to a GGC Kano Dala na gama. To ina gamawa shi ma a nan Kano dai, sai na tafi kuma Bayero University. To daga Bayero University a nan na yi karatu, na gama shi kuma lokacin nan na yi aure, sai aka a lokacin bautar ƙasa na yi bautar ƙasa a Imo. Muka gama muka dawo garin nan kuma.
Shi wane fanni kika karanta, Hajiya?
Na karanta sociology. Eh.
Wato sanin ɗan adam kenan.
Sanin ɗan adam, eh, ƙwarai da gaske. To wannan canje-canje da na yi ya yi tasiri ƙwarai da gaske a rayuwata gabaki ɗaya. Saboda sanda na tashi, na tashi a 'yar gata.
Alhamdulillah. A dama basarake ai ɗan gata ne.
Unguwa za a goya mu, a kai mu unguwa, lokacin motoci ba su yawa ba.
Alhamdulillah.
To da muka tashi kuma muka tafi Legas, sai na je na tarar da rayuwa daban da wacce na saba da ita.
Irin al'adu ba ɗaya ba.
Al'adu ba ɗaya ba, addinin ma ba ɗaya ba, abubuwa dai. To amma dai duk da haka wannan ya saka na daɗa ya yi tasiri ƙwarai da gaske daga bayan rayuwata na koyo wasu abubuwa ƙwarai da gaske saboda na ga cewa
Kin daɗa koyo wasu abubuwa da irin zama da wasu ƙabilun da ba naka ba.
Ba naka ba. Eh, kuma i zamana da gidan yawa kake, yanzu kuma ka dawo gida kaɗan, ba mutane da yawa sosai.
Akwai bambanci.
Eh, da bambanci. To duk wannan na gama kuma da nan sai da aka dawo da ni gida kuma, shi ma kuma sai na kuma tarar da wani abin daban. Na ga yara waɗanda suke saƙonni na Hausawa ne duka, Hausa za mu yi, mu cuɗanya, a yi wasa.
In ce da kin koyo Yarbanci a Lagos.
Ba laifi.
Ana ɗan taɓawa ne.
Ina dai sani, ina dai iyawa. To wannan shine abin da yake akwai. Muka zo Dala kuma muka haɗu da 'yan uwa wanda yake har yanzu muna tare da su, har yanzu muna tare da su ƙwarai da gaske. To kuma muka nan Dala da ƙawaye da kuma rayuwar
Yanzu har yanzu akwai ƙawayen da ake tare da su?
Ƙwarai da gaske kuwa, ƙwarai da gaske kuwa, sosai kuwa muna nan tare da su.
Waɗanda aka yi yarinta da su aka yi irin wanda aka yi wasan ƙasa. Kuma me za ki iya tuna lokacin a makaranta, irin malamai suna ɗan irin ɗan dukan nan a lokacin nan na ko latti?
A Ai a lokacinmu da yake babu irin wannan duka.
Haka ne.
Da yawan su Turawa ne a lokacinmu.
Su principal ɗin duk Turawa ne, kuma yanda suka tarbiyyantar da mu da tsari ƙwarai da gaske ya yi tasiri a rayuwarmu a wannan lokaci. Saboda komai sai an koya maka shi na rayuwa. Za a koya maka yadda za ka kula da ban ɗaki, yadda za ka kula da ɗakinka, yadda za ka kula da cin abinci ma. Da lokacin nan wannan regimentary abubuwan nan. Don haka duk sai ka gani sun zame maka abun koyi a rayuwa ƙwarai da gaske.
Gwaggo, za mu so mu san wane ne wannan mahaifi naki lokacin yana kan sarauta, amma bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, in muka sha ruwa za mu da mu ji. Masu kallo da sauraron mu, a bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo shirin Turakar Hindu zai ɗora. Wato muna tattaunawa ne da Hajiya Mariya Muhammad Sunusi, wacce aka fi sani da Gwaggo. Bari mu je mu sha ruwa, in muka da za mu ji wane ne wannan mahaifi na ta basaraken nan. Sai mun dawo.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Biyan buƙata, walwala da cika alkawari shine abin da duk matafiyi ke son samu a yayin tafiya. Amma a yanzu wannan yayi karanci ga kamfanonin jigila. Wannan ba abin damuwa ba ne. Finest Travels and Tours na gaba wajen kwarewar iya jigilar al'umma a lokutan tafiye-tafiye. Kwarewa da jajircewar wannan kamfani na Finest ya sa ya kere sa'a a tsakanin takwarorinsa. Ku ziyarci kamfanin tafiye-tafiye na Finest Travels and Tours domin samun damammaki kamar haka.
Mafi sauƙin farashi domin tafiye-tafiye zuwa ko'ina a faɗin duniya. Tsari na musamman domin masu tafiya hutu daga ɗaiɗaikun mutane har izuwa iyalai. Shige muku gaba domin samun vizar ƙasa mai tsarki domin yin umra, Ramadan da kuma aikin hajji. Domin samar muku da masaukai na alfarma a farashi mai sauƙi. Samar muku da tsaruka na musamman domin masu fita ƙasashen ƙetare domin neman lafiya. Nema wa masu son zuwa wata ƙasar shaidar zama da kuma aiki a sauƙaƙe.
Waɗannan da ma wasu damammakin za ku same su ne kaɗai a wajenmu. Ku tuntuɓe mu kai tsaye ta waɗannan hanyoyin. Finest Travels and Tours, tsara tafiye-tafiyenku cikin kyakkyawan yanayi da jin daɗi.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. In yanzu ka tsinci wannan shiri, wato a shirin Turakar Hindu kenan, inda muke zaƙulo fitattun mata na arewacin Najeriya domin ya zama izina ga 'yan baya mai koyi da su da kyawawan halayensu na abubuwan da suka yi da kuma irin taimako da suke wa al'umma. Wato a yau jirin Turakar Hindu a yayo babban kamu, wato Hajiya Mariya Muhammadu Sanusi mai laƙani da Gwaggo. A Gwaggo, barkanmu da dawowa. Muna kan maganar kan cewa wane ne lokacin mahaifinki da yake kan wannan masarauta ta Kano.
Ni dai mahaifina shine Sa Muhammadu Sanusi, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya. To kuma alhamdulillahi, duk da ba daɗewa ne a hannunsa ba, amma dai ganin rayuwarsa da kuma yadda yake mana muna ƙanana yana kan sarauta, yana da tasiri ƙwarai da gaske a cikin rayuwata. Saboda abubuwa da yake yi wanda yake nusar da ni akan rayuwa gabaki ɗayanta.
To Hajiya, za ki ga ana cewa kamar rayuwar 'ya'yan sarakuna akwai wasu wani irin yanayi da ba irin sauran rayuwar al'umma haka ba. Shin wani labari za ki ba mu a irin rayuwar da aka yi a gidan sarauta?
Ai rayuwar gidan sarki wato rayuwa ce, duniya ce ita kanta. Saboda mutane ne daban-daban suke cikin gidan nan, kuma kowa da irin ɗabi'unsa da abu da suke zuwa ake taruwa a guri guda. To a gaskiya babban abu shine tarbiyya. Tarbiyya shine wato kowa ya san matsayinsa. Gabaki ɗaya in mahaifinmu in tafiya ya yi, in za a kawo tsaraba da ɗan bawa da ɗan bara da 'ya'yan gida, duk iri ɗaya ake mana. Babu bambanci.
Hajiya, za ki ga a da a shugabanni da sarakuna za ki ga ba sa bambanta rayuwar 'ya'yansu da Sauran al'umma. Shin har yanzu akwai wannan ɗabi'a a masarauta ko kuma kina ga an samu canji?
To, akwai ɗan canji zan ce, saboda gaskiya rayuwar gabaki ɗaya ai ta canza. Rayuwar da da ta yanzu akwai bambanci ƙwarai da gaske. Yanzu mutane suna da son kansu kuma kowa da nasa, kowa sai nasa nasa nasa.
Sai ka ji ana cewa kawai kowa kansa ya sani.
Kansa ya sani, eh. To amma ba kamar irin da ba. Irin da sai ki gani an yi komai iri ɗaya amma kowa ya san matsayinsa.
To kina ganin me yake jawo wannan matsalolin?
Duk matsaloli ne da suke na rayuwa dama gabaki ɗaya wanda yake misali cewa yanzu an saka kuɗi shine a gaba. Da sai ka ga cewa mai kuɗi yana mutunta wanda ma ba shi da kuɗi saboda matsayin da wancan yake da. To amma yanzu sai ka gani cewa in dai baka da kuɗin nan shikenan kai ba kowa ba ne.
Za ki ga ko biki ma wai aka je akwai wani ɓangare da ake zaɓa da za a fara ba su abinci.
Akwai wani ɓangare na masu kuɗi da ɓangare da masu to ba za ba za ci abinci.
Wata ma har ta je ta fita in dai talaka ce ba za ta sha ko ruwa ba ne.
To kin ga wanda yake kuma bai dace ba.
To shin ta ya za mu gyara waɗannan irin al'amura, Hajiya?
To, gyara su yana da sauƙi yana da wahala. Wahalarsa shine in abu ya riga ya ɓaci kafin a gyara shi shine wahala. Gina ɗan adam shine mai bala'in wahala.
Gaskiya.
Yana da wahala ƙwarai da gaske gina ɗan adam. Ƙoƙarin ginawa shine gabaki ɗaya mu tuna da da in aka zo meye girmama na gaba, girmama na gaba, girmama na gaba. Kuma wanda yake a rayuwar gidan sarki ma babban abin da yake tasiri kenan shine girmama na gaba. Ƙarami yana girmama na gaba. An haife ku ko da kwana ɗaya ne tsakaninku, ɗayan zai ce wa ɗaya yaya, zai girmama shi, dole zai ba shi girma.
Gaskiya ne.
Ɗaya zai girmama ɗaya. To wannan abubuwan sai dai in mun samu.
Yanzu za ki ga ana cewa girma wai sai kana da kuɗi. In ka ga ana girmama sai ka ga ana girmama ƙarami ma wai sai a abu ma a gida shi babba da yake kaman uba a gidan ba zai ma san me aka yi ba.
Haka yake. Bai sani ba. Ƙwarai da gaske.
Sai in dai ƙaninsa ne mai kuɗi da shi za a yi shawara.
Haka yake yanzu. To kun gani da kuwa duk babu irin wannan.
To akwai ƙalubale kenan.
Akwai ƙalubale ba kaɗan ba, ba kaɗan ba, ba kaɗan ba kuma sai kowa ya haɗa ƙarfi da ƙarfe sannan za a yi abu.
Gaskiya.
Daga gida da gwamnati da mutanen gari duk sai an haɗu an haɗa kai sannan irin wannan abin za a iya canza shi. An ɗauko gyara, an ɗauko gyara sanda aka yi wani tsari a Kano da ake ce ma a daidaita sahu.
Haka ne.
To wannan a daidaita sahun nan da a ce ba a saka siyasa a cikinsa ba an lalata an riƙe shi a matsayinsa. To ina ganin da an samu canji matuƙan gaske kuwa wurin tarbiyya da abu.
Tarbiyya.
Saboda abin ya soma shiga cikin jikin mutane cewa su gyara.
Gaskiya. Cikin mutane za ki ga an ce motan mata ma daban ta maza daban.
Madalla, madalla kin gani kuma duk abin da aka zaka ji daidaita sahunka, ka daidaita sahunka. To daidaita sahun nan kuma shine ka san matsayinka, ka san yadda za ka tafi da al'amuranka.
Daidaita sahu. Gaskiya ne.
Eh, mai kuɗi ya san matsayinsa, talaka ya san matsayinsa, kowa ya mutunta juna.
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya ne.
Akwai mutunta juna.
Haka ne.
To aka zo aka ɗan karya kuma abin.
Wato rayuwa dai yanzu sai kana da shi za a yi da kai.
Za a yi da kai shine magana.
To, wanda ba shi da shi Hajiya ya zai yi kenan?
To ya shige ta.
Gwaggo, ga shi ke ba wani muƙami aka baki ba, amma shin menene dalilinki na saka taimakon al'umma a sahun farko na rayuwarki?
To, a gaskiya kamar yadda addini ya ce in Allah ya baka abu kai ma ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. To ni ina ganin duk ɗan abin da nake da shi ko mun ƙanƙantarsa wani ya zo ya ce min gashi yana da buƙata, to ina ganin ba wanda dalilin da zan ce ba zan bayar ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Kuma ni duk abin da nake da shi ban ga abin da zan kasa ba da shi ba. Ko mene ne nake da shi.
Gaskiya ne. Don kusan kowa za ki ji yana cewa Gwaggo in dai ka je gurin Gwaggo, Gwaggo duk abin da ka ce mata in dai harkar al'umma ne ba ta gajiyawa da shi. To kuma na ga ke ba muƙami ba wani abu aka baki na gwamnati ba kike ɗauka daga aljihunki kina yi. Kika sa al'umma a gaba. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
To me kike ganin tasirin sana'a mata a arewacin Najeriya? Wane tasiri kike ganin mata sana'o'insu za su kawo a arewacin Najeriya?
Ai abu ne muhimmi yanzu a ce mace ta kama sana'a. Abu ne muhimmi ƙwarai da gaske saboda kuwa sana'an nan ita ce mafita ga duk ƙalubalen da take da shi. Ta yi ilimi, Sannan kuma ta kama sana'a. Saboda yanzu yanda a halin rayuwa yake, ilimin nan shi zai saka sana'a ta ta bunƙasa.
Gaskiya ne.
To don haka nisa ko mutum ya je ya yi ilimi, kowane irin ilimi ne.
Gaskiya ne, ko na Muhammadiyya ne.
Ko na Muhammadiyya ne, za ka yi karatun Kur'ani, malamar karatun Kur'ani ce da da'awa, ta likita ce.
Gaskiya ne. Na Muhammadiyya ma shine kan gaba ai.
Hatta likita, hatta lauya, duk ya zamana suna da wani sana'ar hannu kuma.
Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk abin da ya kama, ya zamana suna da wata sana'ar hannu.
Gaskiya ne.
Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Shin kina ganin ana ba wa mata isasshen gurbin jagoranci a arewacin Najeriya, ko har yanzu akwai sauran rina a kaba?
Gaskiya har yanzu da sauran rina a kaba. Saboda za ki gani a cikin majalisunmu babu mata. Kuma ƙalubalen da ake yi wa matan, ake saka musu tarnaƙi, yana da yawa. Wata za ki ga tana son ta fito siyasa, amma tun daga ƙasa za a daƙile ta. A ce ba za ta yi ba.
Masu kallo da sauraron mu, bari mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci, mu sha ɗan shayi ko ruwa ne. In muka dawo, alabashi shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Are you tired of the endless letdowns during bookings and reservations? Look no further. Finest Travel and Tours are your trusted travel agency dedicated to delivering unparalleled travel services that cater to your needs and desires. Our exceptional range of services includes affordable airfare by providing you with a budget-friendly that open doors to exploration, holiday and tour packages, an opportunity to span the globe, assisting you in securing Umrah, Ramadan, and Hajj visas for embarking on your religious journeys, using our extensive network of partnership to secure unbeatable hotel reservations at prices that align with your budget, offering valuable guidance in obtaining residence and work permits for those planning to work abroad. At Finest Travel and Tours, we've got you covered. For inquiries, reach out to us through the provided contact numbers or our active social media platforms. Finest Travel and Tours, where your journey becomes an unforgettable adventure.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka tsinci kanka a kallon wannan shiri a mai farin jini, wato shirin Turakar Hindu, muna tattaunawa ne da Hajiya Mariya Muhammad Sunusi, wacce aka fi wa laƙabi da Gwaggo. Gwaggo, me zaki magana akan irin wannan ɗabi'a tamu? Zaki ga kamar mace haka bata cika son ta taimaki 'yar uwarta mace ba. Muna samun wannan ƙalubalen sosai a arewacin Najeriya. Zaki je wurin 'yar uwarki mace da kukanki, ɗaya ɗaya ku ne ana wannan kukan cewa mata ba su cika son su jiɓanci al'amuran 'yar uwarsu mace su taimaka mata ba. Shin me yake kawo wannan irin damuwa?
Wannan kuma abu ne wato wanda yake gani nake mazan su suke janyowa duk wannan al'amarin yake faruwa. Saboda duk wacce ta fito ta samu dama ta zama wani abu, to zai ki gani ana ta daƙulo ta ta ƙasa, ana ta aibanta ta, ana ta aibanta ta. Wanda yake in mazan suka gani, don haka matan su kansu sai su ce ai ba za su so su je su yi wannan,
su tafi wannan muƙaman da ya kamata Su samu.
da ya kamata ba. Eh, yanzu kin ga yanda gwamna da ta fito ta Adamawa.
Eh, Binani kenan.
To kin ga yanda aka kai ruwa aka kai rana, inda aka yi sai da aka yi ya aka yi ya aka yi.
Gaskiya ne.
Ki ga wahalar dai da ta sha.
Gaskiya ne.
Wahalar da ta sha.
Gaskiya ne.
Eh, to irin wannan in ba daina wannan muka yi ba za a ci gaba ba.
Kuma za ki ga ma wani lokacin wai mata 'yan uwanta ne ma suke daɗa daƙile ta.
Suke daɗa nema su daƙile ta, ƙwarai da gaske kuwa. Saboda su ba su samu ba, suna ganin kowa ma ya samu. Ya rasa.
Kuma maza kamar sun yi wa mata wata shaida kan cewa in dai aka haɗa mata abu baya yiwuwa. To ya za a yi mu cire wannan abin da maza suke tunani akan mu koyaushe cewa in dai mun haɗu ba za mu iya taimakon junanmu ba, muna da baƙin ciki da kishi da wane ne? To kuma ya za mu yi mu proving kanmu cewa wannan ɗabi'u mun canja su, mun daina yin su?
To, a gaskiya wannan abu ne mai wahala saboda al'adunmu, kuma ana amfani da addini da fahimta mara kyau. To duk wannan shi isan ya kuke ganin mata shugabanci ba sa tasiri.
Gaskiya ne.
Eh, saboda in mace ta ce za ta fito, kin ga abu biyu za ta yaƙa. Ta yaƙi mazan, ta yaƙi matan.
Mata. Duk ita kaɗai.
Duk ita kaɗai.
Ai, akwai aiki.
To inda za ta samu sauƙi a gurin mazan misali, to za ki gani cewa ta sami sun ba ta goyon baya, to da za ki ga abin ya canza.
Sun ba ta goyon baya. Za ki ga yawanci ma in an fito irin wannan abu za a dinga ganin kamar ma wata mara galihu ce ko wata mara mutunci.
Haka. Haka ake.
Eh, ma ba za a ma barta ta kai wani guri da ake tunani ba.
Wani wuri ba da ake haka yake.
To Hajiya, wace shawara za ki bayar a taƙaice ga arewacin Najeriya, musamman matasanmu da suke tasowa, domin su yi koyi da ku na irin abubuwan alheran da kuka gina kuma ya zama izina gare su, musamman matasa yanzu da suke tasowa, wasu za ki gani suna raina sana'a? Muna da waɗannan ƙalubale sosai a arewacin Najeriya. Wani lokaci mutum sai ya tashi sai ya ce shi rana ɗaya kawai yake son ya zama mai kuɗi. Ba tare da ya yi tunanin shi wannan mai kuɗin da ya gani ya fa yi tafiye-tafiye da yawa a nan rayuwa. Wasu za in suka ba da tarihin su ma za ki ji wani zai ce har talla ya yi, wani ya ce ma har dako ya yi a kasuwa ya yi mai kafin ya kai inda yake. Wata ma za ki ji ta ce ƙanƙara ta dinga ƙullawa tana sayar da ruwan sanyi a gida. To akwai wasu irin ƙalubale da muke da su musamman a matasanmu, sukan raina sana'a. Wani sai ya ce shi in gaskiya in ba miliyan kaza ba shi ba zai ma kama sana'a ba. Wani irin shawarwari za ki ba matasanmu?
To, babbar shawara dai da zan bayar shine abu guda biyu. A nemi ilimi.
Gaskiya ne.
Bayan an nemi ilimi sannan sai a nemi sana'a. Kuma sana'a a hankali take tafiya.
Gaskiya ne.
A hankali take tafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ba za a ce wai don ka ɗan soma misali, kin ga har irin lemon ruwa na buga.
Masha Allah.
Ana bugawa a bayar a siyar. In ka ga wani abun to yaushe tai wannan in aka kai wannan ka ga bai yi ba ka koma wani ka yi.
Yanzu kin ga wani kika gaya masa sai ya ce gwaggo yaushe ta yi wannan. Kuma
Dama rayuwa faɗi ka tashi ce. Ka faɗi ka tashi, ka faɗi ka tashi har ka samu kuma abin da zai zai riƙe ka.
Eh, haka ne. Eh, ana gaskiya ne.
Amma yana da muhimmanci a halin yanzu rayuwar da ake ciki. Mata ya zamana sun nemi ilimi kuma sun nemi sana'a.
Gaskiya, gaskiya ne.
Ilimi shine zai inganta sana'arsu.
Gaskiya da ilimin za ka dinga daɗa faɗaɗa sana'ar taka yadda za ta bunƙasa.
Eh, da za ka faɗaɗa sana'arka. Yanzu kin ga yanzu technology ya shigo ta waya, ta media ɗin nan za a yi talla.
Gaskiya ta waya. Kusan yanzu ma tallan za ki ga a wayan ma ake yin komai da komai.
A wayar ake ta yin, to kin gani. To don haka abu ne muhimmi mata su kama su nemi ilimi kuma su kama sana'a.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ƙwarai da gaske wannan shine babbar shawarar da zan bayar.
Akwai ƙalubale da yawa Hajiya a arewacin Najeriya wanda ya kamata, wane kira za ku yi da babban murya a matsayinku na shuwagabanni kuma iyayen da muke alfahari da su? Wane irin kira za ku yi ma musamman arewa kan cewa fa ya kamata mu farfaɗo mu tashi daga baccin da muke yi kan ruwa ya cin mana? Wane kira za ki yi musu da babban murya, Gwaggo?
To, ai babban muryar dai kamar yadda nake ta nanatawa ne ilimin nan. Har yanzu ilimin bai ishe mu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ƙauyukanmu suna nan cikin duhu har yanzu.
Gaskiya ne.
Ƙauyukanmu suna cikin duhu. Suna cikin duhu, ilimin nan bai ishe su ba. Ba a kai makarantu masu kyau a ƙauyuka ba. Babu makarantu. Za a ce ga makaranta amma sai ka ga watakila headmaster ne guda ɗaya kawai a cikin makaranta.
Gaskiya ne.
Ba kowa.
Gaskiya ne. Wata makarantar ma sai ki ga wai malaman an ce ba ma sa zuwa sai a yi wata nawa.
To kun gani? Eh, to ai to kina ji headmaster ƙwaya ɗaya shikenan shine zai koyar, shi zai koyar da aiki, shi zai yi malami, shi zai yi headmaster a makaranta.
Shi ne yake koyar da aiki.
Ta lalace makaranta, wata ruwa ya iska ta yaye kwano babu.
Subhanallah.
To don haka dole gaskiya sai an shiga ƙauyuka. An shiga ƙauyuka an lura da harkar iliminsu.
Gaskiya ne. Kuma ina ga ba gwamnati kaɗai ba wacce har da mu da kanmu za mu gyara.
Kuma ba gwamnati kaɗai ba, har da mu kanmu gaba ɗaya za a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ga cewa an farfaɗo da ilimi a ƙauyukanmu. Ƙauyukanmu suna da buƙatar ilimi ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
To kin gani su mazan ma a ƙauyuka ba su sami ilimin ba balantana kuma matan.
Gaskiya ne.
Mata kuma suka kai wani lokaci iyaye ca za su aurar da su.
Aurar da su gaskiya ne.
Su ba sana'a ba, su ba ilimin ba, su ba karatun ba.
Su ba karatun ba, ana zaune guri ɗaya.
Eh, to kin ga in aka haɗa a kowace makaranta a ce aka yi, zamana an haɗa da sana'a.
Gaskiya ne.
Primaries ɗinmu a haɗa da sana'a.
Gaskiya ne.
Kuma a zauna a daɗa dubawa.
Wani yaron zaki ga ma baya son karatun, amma in ka koya masa sana'a sai ki ga ya kama sana'ar Shi yasa su kaman a Turai zaki ga za su duba me yaron su ya fi so.
Sai ya kama sana'ar sosai ma kuwa. Kwarai da gaske.
Me ya fi ƙwarewa a kai, to in wannan abin da ya nuna ya fi ƙwarewa, to a kan shi za a tsaya.
Za a tsaya, za a
Har sai an tabbatar ya zama ƙwararre akan Akan wannan fannin.
akan wannan. Eh, to ya kamata Arewa ya zamana mun duba kanmu, mun ga matsalar mu, kuma mu maganinta. Kar mu ringa duba gaba ɗaya Najeriya.
Gaskiya ne.
Mu duba matsalar mu, mai ƙoƙarin mu magance ta tun daga ƙasa.
Gaskiya ne.
To in muka magance daga ƙasa, za mu ga cewa muna ɗagowa, muna ɗagowa, duk wasu matsalolin mu za su ragu.
Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Da fatan mutanen Arewa kuna jin wannan kira da Gwaggo take.
Amin ya Rabbi.
A shin Gwaggo, me zaki iya tunawa a rayuwarki da kike alfahari da shi, wanda in kin tuna kina cewa ko yau a ce ba ni, ina alfahari da wannan abin da na gina ko na assasa?
To babban abin da nake alfahari da shi dai a halin yanzu shine Hizba ta mata. Saboda ina ɗaya daga cikin waɗanda muka ɗan assasa ta, kuma alhamdulillah.
Masu kallo da sauraron mu, bari mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci, mu sha ɗan shayi ko ruwa ne. In muka dawo, alabashi shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Biyan buƙata, walwala da cika alkawari shine abin da duk matafiyi ke son samu a yayin tafiya. Amma a yanzu wannan yayi karanci ga kamfanonin jigila. Wannan ba abin damuwa ba ne. Finest Travels and Tours na gaba wajen kwarewar iya jigilar al'umma a lokutan tafiye-tafiye. Kwarewa da jajircewar wannan kamfani na Finest ya sa ya kere sa'a a tsakanin takwarorinsa. Ku ziyarci kamfanin tafiye-tafiye na Finest Travels and Tours domin samun damammaki kamar haka.
Mafi sauƙin farashi domin tafiye-tafiye zuwa ko'ina a faɗin duniya. Tsari na musamman domin masu tafiya hutu daga ɗaiɗaikun mutane har izuwa iyalai. Shige muku gaba domin samun vizar ƙasa mai tsarki domin yin umra, Ramadan da kuma aikin hajji, domin samar muku da masaukai na alfarma.